Turƙashi abubuwan da za su kasance a bakan gizo. Hankali ya tashi bayan jin cewa Sharifa ƙwarai da gaske tana hannun 'yan kidnappers. Haka zalika za ku ji Abba hankalin shi ya tashi, sannan kuma ƙwarai da gaske ana shirin kama shi da hannu dumu-dumu a kan dalilin wannan kisan. Kada ku manta, abokin Abba ma fa ya na gari yana yawo, inda bincike zai zagaya ta kan shi. Haka zalika ƙawar Sharifa ƙwarai da gaske bincike zai faɗa kanta, idan ba ta yi wasa ba ma ba barinta za a yi ta koma gida ba, har sai an tsare ta an gama wato shari'a. Ku biyo mu faɗa muku abubuwan da za su faru da kuma hasaso muku irin abubuwan da za su faru. Inda za ku ji wato shi Sharif da kuma wato Sharifa, soyayyar da suke yi ya jawo sanadiyyar mutuwarsa. Abba kishi, zafin kishi ya tunzura shi, inda suka ba da gudunmawa shi da abokinsa wajen kashe shi wato Sharif. Sai dai haka zalika shi Abban da kuma wato abokinsa bai zama lallai su fita daga cikin wannan masifa da suke ciki ba, domin kuwa babu wani shaida mai gani da ido da zai tabbatar da cewa ba su suka yi kisan ba, domin dukkansu uku hannunsu dumu-dumu a cikin wannan kisa. Haka zalika za ku ji ƙawar Sharifa ita ma ta shiga wani yanayi da kuma tashin hankali gun cewa sai an yi ƙoƙarin kamo ta, ita ma kuma za ta gurfana a gaban 'yan sanda domin ta amsa tambayoyinta. Sai dai za a kama ta da hannu dumu-dumu domin sun fi kusa tsakanin ta. Iyayen Sharifa da jin wannan sun shiga tashin hankali da kuma ganin menene za su samu mafita, ga ba kuɗi a hannunsu, gashi suna nan suna fama da talauci, ga mahaifinta ma'aikacin gwamnati ne, inda ƙwarai da gaske mahaifiyar Sharif za ta iya yin ta wajen ganin cewa an ceto wato ita Sharifa, inda hakan zai sa daga an ceto ta a yi ƙoƙarin neman gaskiya, daga nan kuma za a gane gaskiyar, daga nan sai ta fuce. Abba fa tabbas zai shiga hannu, domin wannan karan ba zai motsa ba, an sa masa tarko kuma yana cikin ɗaki yana kwance, tarkon zai kama sa ƙwarai da gaske. To wani irin fata za ku masa idan ya shiga hannu? Sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku. Kada ku manta danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.